Abin da nake so da kai, Usaini, gwamnatin jihar Gombe da Najeriya sun gaza gurin alkawarin da suka yi wa talaka.
Nan Kwadan in ka je za ka ga establishment na kasuwa da aka gina haɗaka tsakanin Gombe State Government da NALDA.
Ina zuwa, ka bari in mutu mana sai an binne ni. Na gaya maka kaddara ne ai. Wa ya fi ƙarfin jarabawa? Allah ya jarabce mu, mun shiga cikin bala'i, yanzu kowa yana addu'a yana kuka, ga yunwa, ga talauci, ga fatara.
A masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannan mu da arzikin kasancewa da ku a wannan shiri na musamman da zai zo muku a tashar kafar sadarwa ta Arewa a Yau TV channel da ke yanar gizo a wato a YouTube channel. A yau za mu tattauna da baƙi da suka ziyarce mu wannan ofishi musamman akan batun da ya shafi karatowar babban zaɓen shekarar 2023 da ke bakin ƙofa yanzu na ƙoƙarin shigowa, musamman kan jam'iyyun nan guda biyu manya-manya na ƙasa, wato jam'iyyar APC da kuma jam'iyyar PDP. Shin a nan jihar Gombe jam'iyyar APC ke riƙe da kambun jagorancin wannan jiha, wanda a baya ta karɓi wannan kambu a hannun jam'iyyar PDP da ta shafe shekaru sama da 18 tana jagoranci a nan jihar Gombe. Ya Allah, ko shin a bayan al'ummar jihar sun ga gazawa ne da kasawa na ɓangar na ita jam'iyyar PDP yasa suka canja sheka suka kawo da wannan jam'iyya suka ɗauko jam'iyyar APC? Sannan kuma a wannan karo da jam'iyyar PDP take bugan ƙirji cewa za ta ci gaba da karɓe wannan kambu daga hannun jam'iyyar APC ta riƙe ta ci gaba da jagorancin jihar Gombe bayan jam'iyyar APC ta yi shekaru 4, me suka hanga suke ganin cewa al'ummar jihar Gombe ba za su sake zaɓen jam'iyyar APC a mulki ba? Sannan ta ko jam'iyyar APC daga ɓangaren ta, bi ma'ana mai riƙe da gwamnati, tana ganin cewa lokaci yanzu ta fara riko wannan akala ko jagoranci ta wato jihar Gombe. To shin wani irin ayyuka suka yi wanda suke tunanin zai tasiri a zukatan masu kada kuri'a har su sake zaɓen jam'iyyar APC a karo na biyu? Yau abubuwan da za mu tattauna a kenan a cikin wannan shiri. A zauren kuma mun karɓi bakoncin
Abdulmalik Suleiman Abubakar, ɗan jam'iyyar APC kuma mai taimakawa mai girma gwamnan jihar Gombe na musamman akan harkokin ci gaban matasa.
Kazalika muna tare da
Sunana Alhaji Umaru Sada Bolari, kuma fagacin Bolari, sa'annan kuma DG Youth Mobilization na Campaign Management na jam'iyyar PDP.
Hussaini Sani Babangida zan ja gama shirin a wannan lokaci. To bari mu buɗe labulen shirin da jin ta bakin shi a SSA na gwamnan jihar Gombe, ma'ana mai taimakawa gwamna akan harkokin matasa ko samarwa matasa ayyukan yi a nan jihar Gombe da ke riƙe da kambun jagoranci musamman ta jam'iyyar APC. Ya kake ganin yadda jam'iyyar PDP suka yi yunkuro yanzu suke ganin cewa lokaci ya yi domin sun ba ku ne ku gwada, domin al'umma suna ga su ga yadda za ku yi kamun ludayi, kuma jam'iyyar PDP ta ce tana da tabbacin cewa ba ku iya kamun ludayin ba, yanzu ta zo ta karɓi ludayin ta ci gaba da damu. Ya me za ka ce akan wannan batu da jam'iyyar PDP ke yi?
Dukkanin yabo da jinjina da godiya sun tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu daman kasancewa zuwa warhaka. To, kamar a tambayanka da kai ka ce jam'iyyar PDP ta ba wa APC dama ta ɗan kama a ga yanayin kamun ludayin jam'iyyar APC ko kuma yanayin gudanar da mulkin jam'iyyar APC a jihar Gombe bayan sun kwashe shekaru 16 suna mulki a jihar Gombe. To, a wannan daidan gaban ina so a fahimta tukunna na farko cewa fa bugawa aka yi, kuma bugawa sosai muka yi a 2019 kafin muka karɓi mulkin nan a hannun PDP.
Wato kwata kuka yi ne, ba wai bari suka yi kamar yadda suke ganin cewa sun bari ne don jama'a suka yi kamun ludayi.
Kwarai da gaske, shi yasa na yi amfani da kalmar bugawa ɗin. Kuma APC tun lokacin da aka yi wannan a maja ɗin a shekara ta 2013, aka zo shekara 2014 aka yi primaries, aka yi fidda gwanaye. To a 2015 ma APC, kar a manta, ta shiga zaɓen wato gama gari na nan jihar Gombe. A lokacin ma shi mai girma gwamna na yanzu, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, Da shi aka buga wannan zaɓen a lokacin da mai girma gwamna Alhaji Ibrahim Hassan Dankwambo, inda abubuwan suka ƙare a kotu. To amma ba ma karewa a kotun ba, ina ga tarihin da yake tattare a wannan shine har abin ya kai ma ga zuwa kotu tukunna. Da mutanen Gombe ba su zaɓi APC a wancan lokacin ba, da ba a kai ga ma magana zuwa an zaɓa an zo an ce ba APC ba ne ta ci zaɓe, aka kai ga zuwa kotu. To a shekara ta 2019 inda muka karɓi mulki, wanda kuma PDP ba su kai ƙara kotu ba saboda sun ga kayan ya kai kayi. So a yanzu kuma ina ga a shekaru 3.5 da aka yi na kamun ludayin mu a APC, wanda ina ga ko da ɗan jam'iyyar PDP ne zai ba mu ne wato pass mark, ya ce lamban yabo, ya ce akan APC ta kamanta kuma tana kan kamantawa, kuma in aka ba ta dama a shekara ta 2023 za a ga canjin fasalin ya fi ma abin da
To SSA, za mu sake dawo gare ka, bari mu kuma ga shi Alhaji Sada, ɗaya daga cikin gwagwarmaya masu mai dafawa a shi ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP baya domin kai ga nasara. Ka ji maganar da shi mai taimakawa gwamna ya na cewa a suna nan suna riƙe da kansu, kuma dama ba ku iya ba, shi yasa har suka ture ku, wanda kuma al'umman Gombe sun zama shaidu, sun tabbata ba ku iya ba, shi yasa suka kada ku, kuma ba za su sake zaɓen ku ba. Da za ka ce?
Ya, alhamdulillah, ya yi jawabi, ya yi magana cewa kokuwa aka yi suka kwata. To, ni kuma na san cewa jarabawa ce ta samu mutanen Gombe.
To ba ka yarda kokuwa aka yi ba?
Wadda Allah ya kaddara ya jarabci mu mutanen Gombe, saboda Ubangiji yana iya jarabtar ka ta hanyoyi da dama, wadda ka sani da wadda ba ka sani ba. Iyaka dai idan ka shiga cikin jarabawa shine abin da mu muka sani addu'a. Kuma mutane sun gane jam'iyyar APC a jihar Gombe da Najeriya baki ɗaya. Mutane kuma sun ga salon jagorancin jam'iyyar APC. Kuma jam'iyyar APC duk alkawarin da ta yi, sanannen al'amari ne, ko guda ɗaya babu wanda ta cika.
A yanzu masu kallo za su zama shaidu har ka faɗi menene wani alƙawari suka yi wanda kai kake ga ba su iya cikawa tun daga shi?
Ai kai ma shaida ne, tun da kai dan jarida ne, ka san duk lokacin da shi gwamnan jihar Gombe na yanzu, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, ya shiga gidan rediyo a wani shiri da kuke cewa wai fitilar siyasa, ya yi alkawarurruka. Alkawarin da ya yi a fannin noma ya cika? Muna sane da ya ce kowace gunduma zai je ya yi store, ma'ana ɗakin ajiye taki, kafin watan 3 kowane manomi taki zai shiga hannunsa. An yi haka a jihar Gombe? Bayan an zaɓe shi ya yi rantsuwa, a rantsuwar da ya yi ya ɗauki alkawarin kare dukiyoyin mutane da rayukansu. Abin da ya faru kwana-kwanan nan a wasu yankuna na Gombe, da wasu suka shigo suka dinga cinye amfanin mutane har aka kai ga asarar rayuka.
A to ba ga wannan jarabawa ce ko kaddara ce da Allah ya
A'a, ai an san jarabawa ne, amma Allah ya sa shugabanci a hannunsa kuma an zaɓe shi don ya kare rayukan al'umma da dukiyoyinsa. Ai abin wannan doka ce kuma a kansa abin yake. Amma ka gani yadda aka dinga kashe mutane ana cinye abincinsu, yanzu muna cikin bala'i, muna cikin halin haula'i na jihar nan za ta shiga cikin jerin jihohin da yunwa za ta addaba a bana. Bayan dama ba a tallafa wa manoman ba. Kuma kana sane da akwai NALDA, fili ne iya ganin ka wanda yake na gwamnati wanda ake ba mutane suna noma shinkafa da waken suya da albasa. Bana ba ba su ba. Ka je ka duba Balanga Dam, an yi noma bana? Ba a yi noma ba. Sannan tun da wannan gwamnati ta zo, sau nawa ta ba da taki, a wani farashi ta ba da takin? Sannan bayan wannan, waɗanne filaye ko kuma wane masana aka kawo domin su inganta harkar noma, su duba yanayin ƙasar da muke ciki da abubuwan da ya kamata a shuka ko kuma a noma a nan cikin jihar
To ɗan da ka sa nan, bari mu koma ga shi SSA mai taimaka wa gwamna. Ka ji korafin da jam'iyyar adawa suke na cewa kun gaza wajen ba da taki. Sannan tun da kuka zo ba ku ba da taki ba, manoman rani ma an hana su ruwa, kamar yadda ya kwatance da dam ɗin da ke garin Balanga. Me za ka ce akan wannan korafin da su?
To da farko, lokacin da wannan gwamnati ta shigo ba da jimawa ba aka rufe ƙasashe da duniya ma gaba ɗaya aka rufe saboda ibtila'in COVID-19. A lokutan da aka rufe ƙasashen nan dalilin wannan cuta ɗin, ba Gombe ba ma kaɗai, Najeriya karab kacaf ɗinta an rufe bodoji, an rufe kai hatta port inda ake shigo da abubuwa ta ruwa an rufe, ba inda ake shigo da ababen sarrafa ma kayan taki. Ana fita daga wannan kuma, da shike Gombe tana daga cikin jihohin da wato hukumar sojoji na Najeriya suka rufe akan maganar cewa a daina amfani da wasu irin chemicals, sinadarai wanda ake haɗa taki, saboda lokacin da muke fuskantar barazana da tashin hankali na Boko Haram, aka ce ba za a kai wa'annan chemicals ɗin ba. Amma duk da haka mai girma gwamna bai yi ƙasa a gwiwa ba, aka zo aka kawo daidan gwargwado wa'anda za a iya sarrafa taki, aka zo aka sarrafa wato NPK. Urea ne ba a samu aka yi shi ba saboda yanayin components ɗinsa. To abun da ya faru kenan. Kwarai da gaske an yi lattin ba da taki, amma an ba da taki, amma kuma ba a hana manoma kuma yin noma ba, saboda abun da ya faru shine ko NIMET wanda suke lura da harkar weather sun ba da shawari akan cewa ma kar a yi noma a bakin dam dam da muke da su, saboda hasashensu da ya nuna musu akan cewa za a samu wato ibtila'i na wato ambaliyar ruwa. Abinda kuma ya faru kenan. Daɗi da ƙarawa, filin NALDA da yake magana, Nigerian Land Development Agricultural Nigeria Agricultural Land Development Authority na federal government ne, ba na state government ba ne. Amma duk da haka mai girma gwamna ya jawo su nan Kwadon. In ka je za ka ga establishment na kasuwa da aka gina haɗaka tsakanin Gombe State Government da NALDA na under Federal Ministry of Agriculture na Agri. Sun kawo traktoci ana amfani da su. Kowane wato senatorial districts an ba su traktoci wanda in manoma suna so za su je su ba da ɗan wani isani, traktocin nan su je su yi musu ayyukan gona. Maganan gidaje kuma na taki ko store store na taki, an gina agricultural farm houses a nan Kalcin akwai. Duk wanda yake bi hanyar Kalcin zai gani, a bakin hanya ma yake. Da ka wuce kasuwan Kalcin za ka ga agricultural farm house a nan aka kai. Akwai kuma malaman gona da aka ɗauka daga Ministry of Agric na Gombe State waɗanda suke koyarwa. Sannan kuma akwai magunguna na har ila yau na amfanin gonakai suna nan a wannan agricultural farm houses.
Na fahimce ka da yawancin korafi da yake yi kamar kun yi nasara ko kuma kun ci wani kaso a ɓangaren shi, kamar shi yadda yake cewa ba yi ba. To ku a ɓangaren me kuke ganin gazawan da ya sa har kuke tunanin ita jam'iyyar PDP ba za ta iya taɓuka abun a zuwa gani ba a zaɓe? Ta ina ta gaza?
To na farko ne mun sani cewa a shekaru 16 da PDP suka yi a Gombe, shekara na dukan shekara 16 sun tafi sun bar ayyuka da ba su karasa ba. Mun zo APC ta karasa musu. Kuma ina albishir wa mutanen jihar Gombe, al'umman Gombe, akan cewa ƙarshen wannan wa'adin mai girma gwamna, in Allah ya yarda, ko da rufe aji ne na makaranta ba za mu tafi mu bari ba, in Allah ya so ya yarda. Sannan kuma in aka ƙara ba da dama, za a zo a kawo sabbin ayyuka wa'anda kuma zai zamanto talakawa ne suke mora, saboda a duk ayyukan da ake yi yanzu a APC a Gombe State, ba aiki takanas da za a zo a ce wai saboda elite ne, wato masu hannu da shuni. Ayyuka ne wa'anda ake yi na musamman saboda masu talakawan jihar Gombe. Ba sai daga maganar ilimi, maganar kiwon lafiya da kuma maganar harkar sifiri, duk wannan abubuwa ne wa'anda suka shafi al'umma kai tsaye.
Yanzu dai kana so ka ce ita jam'iyyar PDP sa'idin da ta yi mulki ta yi aiki ne wanda ya shafi masu hannu da shuni, ba wai don talakawa ba, ko ne wani sako?
Mafi yawan ayyukan da PDP suka yi saboda masu hannu da shuni ne, ba abin da ya shafi talakawa kai tsaye ba. A lokacin da PDP take mulki, sai in akwai wane ko dan wane a wuri kafin a je a yi kwalta. In a gari ne, sai in akwai wane ko ciyaman ko dan garin ne ko deputy gwamna dan garin ko akwai kwamishina ko akwai wani majidaɗin gwamna a lokacin, kafin nan ake yin wa'annan abubuwan. Amma a yau ba mu san waye ne dai a nan Kundulun ba, amma dai gwamna ya kai musu titi har Kundulun, ya wuce har Kurba. Ba wani babban mukaddarin gwamnati a wurin, amma an yi saboda al'umman wurin. An ɗauko hanyar da ya linking Balanga North da Balanga South, aka yi linking ɗinsa. Yau mutanen Taraba suna bin wannan hanyar, mutanen Yola suna bin wannan hanyar, kuma ana fita da amfanin gonakai daga wannan hanyar ana kaiwa Kamaru har Central Africa.
Ai manoma, shi karan kansa Alhaji Sada ya san amfanin wannan hanya, saboda yana aikin, yana amfani da abubuwan da wato harkar noma din, wato mu zama ma precise, amfanuwan gona irin waken suya da gyada duk ya san su, kuma shi ma yana bin wannan hanyar, yana zuwa har Central Africa ya je cinikayya.
Alhaji Sada, in har abin da shi SSA ya faɗi gaskiya ne, ba ka ga cewa ya yi magana cewa ku ba ku yi wa talakawa aiki ba, kun yi
Ai SSA ma tukunna ai bai bani ansar tambaya ta ta farko ba.
Shine ne?
Ai mai girma gwamna shi ya ce kowace gunduma zai gina ɗakin ajiye taki, wanda yake faɗa a ƙarshe.
Shine agricultural farm houses ai.
Wanda yake magana an gina na Kalshingi, ai har yau ɗakin ko taki ƙwaya ɗaya bai taɓa gani ba. Ai shi ɗan Kalshingi ne.
Akwai taki.
Shi ne Tambaya.
Shi ne.
Abin da nake so da kai Usaini, gwamnatin jihar Gombe da Najeriya sun gaza gurin alkawarin da suka yi wa talaka. Babu abin da za su iya faɗa.
APC ba ta
PDP da yake magana shine ai PDP ita ta yi aiki don talaka.
Yanzu mu ɗauka. Kamar me?
Gwamnatin PDP ba mu da jami'a a Gombe, ita ta zo ta 'ya'yan talaka miliyan nawa ya yi shugaban ɗalibai a nan ya yi karatu, bai je Bauchi ko Maiduguri ba. Gwamnatin PDP ba ta yi aiki da ɗan talaka ba. Gwamnatin PDP ita ta yi airport. A nan na tashi da ni da kai muka tafi Saudiya. Ɗan Israel suna tashi a gurin, banda masu yawo cikin gida da masu tafiya waje. Ba a yi aiki don talaka ba. Gwamnatin PDP ita ta yi School of Nursing, wanda yanzu wannan gwamnatin ta gagara biyan su hasafi da ake ba su na tallafin karatu, ta ma aiki da da in sun gama ake ɗaukan su, ta soke wannan. Gwamnatin PDP ita ta yi hanyoyi masu ma'ana. Wannan hanyar Barun da gadar katako ne a daidai inda muke maganar nan. Yanzu ba a yi tagwayen hanyoyi ba, talaka yana bi. Akwai aikin da ya wuce wannan talaka ya amfana? Gwamnatin PDP ita ta kawo walwala jihar Gombe, ita ta mutunta jihar Gombe. A za babu a za waye dan kwangila a garin nan? A zamanin PDP, a zamanin PDP an yi sabbin anguwanni guda 11. Wannan shine ake kira da gwamnati. Ka je New GRA, akwai gidan da ya kai miliyan 200 yanzu a New GRA ko fiye da haka. Gwamnatin PDP ita ta kawo wannan alkhairin garin nan. Wannan anguwar da kake ciki gurin da ya zamanin Akwai hanyoyin da gwamnatin PDP ta yi na ma misali da wannan guda ɗaya kawai, in na maka misali da wannan ya isa.
Amma yana magana hanyoyi.
Tula, hanyar Tula, soja ma cewa ya su tsallako, gwamnatin PDP ta yi. Ta yi gada a Kuri. Akwai talaka ko wani ina zuwa, ka bari in mutu mana sai an binne ni. Na gaya maka kaddara ne ai. Wa ya fi ƙarfin jarabawa? Allah ya jarabce mu, mun shiga cikin bala'i. Yanzu kowa yana addu'a yana kuka, ga yunwa, ga talauci, ga fatara, eh? Babu harkar lafiya, babu inganci. Dukkan ɗalibin da yake makarantar kwana yanzu a ƙasar Gombe ₦8 ake ciyar da shi.
Bari mu koma ga
Ina so ka ai ban mutu ba, kar ka binne na mana.
Ganin cewa ka ba da tsokaci ko kuma ƙorafe-ƙorafen ka, bari mu ji daga ɓangaren shi SSA na gwamna. Me za ka ce akan jawabin?
To, da farko kamar a maganar kiwon lafiya da ya yi, ina ga ko ba komai daga zuwan wannan gwamnatin an yi revamping din primary health care centers guda 113 ne. A kwanan da aka kaddamar da na 14 ɗin, wanda mai girma gwamna ya je kaddamar da su. Ya kaddamar da shi, ya cika ta 113, ward 114.
Wato kowane gunduma an musu irin wannan maternity.
Kwarai da gaske, an inganta da sabbin gadaje, sannan kuma an kai magunguna. Maganan da yake na School of Nursing, yau a jihar Gombe an ɗauki ma'aikata 400 a fannin kiwon lafiya. In ka ƙara dawowa kuma maganan da yake cewa da nan gada ne na katako.
To amma ma'aikatan nan ba su fara aiki ba ko?
Sun fara aiki mana, har an yi posting ɗinsu.
To shi
Nan da yake cewa da gadan katako ne, gadan Fela har gwamnatin PDP ta tafi ba a karasa ba. Yanzu an je an yi wannan gadan, an karasa shi. Aka ɗauko kwari daga can sama FCE aka zo aka wuce da shi. Mutane nawa ne a gwamnatin PDP suke kwana a damuna idanuwansu a buɗe? Amma yanzu maganar zaizayen ƙasa, erosion control, an yi shi a ƙarƙashin gwamnatin APC, kilomita 7 aka yi. Ba a nan Gombe kaɗai ake ma misali da wannan ba. Ministry of Environment ta zo ta ba da lambar yabo akan wannan erosion control da aka yi a nan jihar Gombe.
Idan ka ƙara komawa baya, maganar ilimi da yake faɗi, eh, Gombe State University ne, amma lokacin da na yi Gombe State University din, ai a hannun wani ne daban, wanda yanzu shi din ma ya zama jagora kuma jigo ne a jam'iyyar APC. Inda da har yanzu yana PDP din, da wani abu ne daban, amma tun da ya ƙetara shi din ma ya dawo APC, an san dai APC ita ce jirgin Annabi Nuhu.
Na to yanzu mu ɗauka cewa ya yi maganar walwala, cewa babu walwala, mutane suna kwana da yunwa. Kai SSA ne na gwamna, musamman maganar da ya shafi matasa, me za ka ce?
To, na farko, Gombe State da aka ba lambar yabo a maganar small and medium enterprises, wato ƙananan sana'o'i a Najeriya gaba ɗaya. Aka zo kuma a index lokacin da PDP ta tafi na maganar cewa wani jiha ne tafi fatara da yunwa. Lokacin da PDP ta tafi muna kaso na 27, jihar Gombe, amma yau alhamdulillahi muna lamba na shida a wannan ƙididdiga ɗin daga Federal Ministry of Health da Ministry of Education da kuma karan kanta humanitarian. So ina ga mun samu canji kuma APC ta yi ƙoƙari. In ya ƙara faɗaɗawa da yake cewa meye ne gwamnatin APC ta yi a gwamnatin APC ne ba, ka cika abu online baka san da shi ba, ka je ka kwanta, da safe ka tashi ka ga alert. Kai ne manomi, ka cika federal government program, kana zaune za a kira ka a ce ka zo ka karɓi taki, ka zo ka karɓi maganin feshi, ka zo ka karɓi famfon feshi, ka zo ka karɓi famfon ban ruwa. A da ina yake? A da sai dai a zo a yi dodorido, a zo a haska, a yi gaba da shi. Amma yau koma waye ne, koma waye ne wanda ya kwana dai a Najeriya kam ya san cewa APC ta zo da sabon tsari wanda ba ta ikirari ko kuma gadara da sai ka san wane ko kuma kai dan wane ne kafin ka ci gajiya ko kuma gwamnati ta tabbatar maka da wani abun moriya. Ya yi magana akan harkar tsaro. Lokacin da aka zo kam, ai kowa ya san me Kalare a Gombe. Amma yau maganar gaskiya, a gaya mana cases nawa ne ake zuwa a ce maganar Kalare a Gombe? Ai ba wani abu ba ne. Sana'o'i da aka yi creating, aka zo wato ƙananan sana'o'i da aka inganta, su ne suka hana wannan harkokin Kalare ɗin nan. Wato bature yake ce wai mene akan cewa zuciyar da ba yi da komai, idan ya zauna sai dai shaidan ya dinga zuga shi yana yin abubuwa wanda ba su cancanta ba. To, abin da ya faru a baya kenan. Aka kawo yanzu At Risk Children Program, ya yi empowering kusan matasa 1,500. Aka zo aka kawo kuma environmental health and traffic Gombe State, wato Gombe State Traffic and Environmental Corps, wanda su ma kimanin 500, wanda suna matasa ne zalla, suna lura da harkar wato sifiri, suna da kuma harkar environment. Bayan wannan kuma aka ƙara kawo Operation Hattara. Ai da anti-kalare aka kawo, amma yanzu Operation Hattara aka kawo. Operation Hattara kuma ba yanda anti-kalare ta yi operating aka yi ba. Aka zo aka yi first security summit a Gombe, aka yi awareness akan yadda Operation Hattara za su yi aiki. Na farko, ba za su na shiga unguwanni kawai suna dukan mutane ba, ba wai kawai su je su kama kowa haka nan kawai ba. Aka ba su dai tsari na wanda ba za su ci mutuncin kowa ba, kuma haka ake tafiya yau alhamdulillahi.
Yanzu dai kana cewa kuna da tabbacin cewa ku za ku ci gaba da riƙe kambun ku?
ana zama ana Insha Allah, ai gani ya kori ji ai.
Na'am, to Alhaji Sada, kai menene madogaran ka cewa za ku karɓi kambun?
Ai ai wato yanzu duk wannan empowerment din da yake kirgawa, ina ganin cewa ba a Gombe aka yi su ba, don mu ba mu gani a Gombe ba.
A ƙarshe a cikin mintuna kaɗan za mu naɗa shi.
Kuma ina so in tabbatar maka kan cewa babu shi.
Amma ba Gombe suna suna kallon.
Gadan Malam Bele da yake maganan erosion control, ni na yi passing bill lokacin ina National Assembly a aiki, ina aiki da wani wanda memba ne a kwamitin wannan na Kwami Local Government. Dalilin wannan, wanda take minista ta environmental yar Gombe, Allah saka mata da alkhairi, ita zo ta kirkiri waɗannan ayyukan take yin su, ba yi da halaka da gwamnatin jihar Gombe ba.
Kana nufin ba ayyukan
An yi aikin a
Ayyukan ai ka san matsalar da yake faruwa shine mutanen Gombe ba sa gane aikin NGOs, ba sa gane aikin state government. Kuma yanzu in Inuwa ya yi kwalta da kuɗin sa yayi, mutum miliyan 3 da dubu ɗari shida, dakata mana, dakata mana, mutum miliyan 3 da dubu ɗari shida, kowa da kuɗinsa. Hasafin da ake tura wanda ake kira federal allocation, kowa da kuɗinsa a ciki. An taɓa fitowa aka yi mana, aka nuna mana ƙididdigar ayyukan da aka yi da abubuwan da aka yi, yadda aka kashe mana kuɗi?
Ko a baya da gwamnati haka.
Wannan gwamnati ce ta tukin tsaye an yi. Gwamna Ibrahim Hassan Dan Kwambo ya yi. Kuma da yake wannan jawabin gadar Malam Bela, ai Dan Kwambo ya do express tun daga kwanan Inna Lillahi har gidan Baba Malam.
An san da yanayin yadda gurin yake. Eh?
Amma an yi
Dankwambo ya ɗauko express tun daga International Conference Hall da ya yi har ya kawo shi cikin gari.
Amma an yi wancan gadan da yake korafi a kai.
Wace gada? To ai ni ban san ta ba, ban ganta ba. Ni dai na san Amina tana aikin ɗaura kwari. Ina so ka fahimci wani abu. Abinda ake a Gombe shine tukin tsaye, mulki ake yi kawai na barazana, na kuri, babu dan kwangila, babu mutunta al'umma, ba a iya sarrafa al'umma ba.
Ya yawaita magana akan 'yan
Don haka ina so ka gane wani abu.
Ai yanzu dan ba lokaci ne, amma da zan kawo masa scorecard.
Ina so ka fahimci wani abu. Ina so ka fahimci wani abu. Shi advisor da yake wannan maganganun dole ne ya yi su, amma ya san da yawa ba haka suke ba.
To a nan da ya
Kuma ina so ka gane, mutanen jihar Gombe a yanzu ba su da maki a duniya wanda ya wuce jam'iyyar APC. Wannan yasa ake ta tururuwa, ake ta tururuwa ana shiga PDP. Zamanin ta shinkafa 7,000 sai kai wata 3 kana ci.
To ai wannan kuma
Zamanin jam'iyyar APC suka san tattalin arziki. Ai akwai dalar wancan lokacin, akwai dalar ai. Su suke da ilimin sanin tattalin arziki, yadda suka sauƙaƙa wa mutane harkar sarrafa rayuwa. Jam'iyyar PDP ita take da ilimin taimakawa al'umma, ita take da ilimin gina ƙasa, ita take da ilimin da za ta kawo yadda za a samu daidaito, kowa ya yi walwala, a san ana gwamnatin demokuraɗiyya. Daga ƙarshe fatanmu shine Allah ya raba mu da jam'iyyar APC. Na godiya.
To masu kallo, duka duka a nan za mu naɗe tabarman shirin saboda lokaci. Ga shi dai mun ɗauko gangan shiri, amma kuma lokaci na ɗagan mana hannu. Da fatan za ku kasance tare da mu a shiri na gaba domin jin mu da ci gaba, musamman da wannan tattaunawa da muke da ɗaya daga cikin mai taimakawa gwamna da kuma mai taimakawa ɗan takarar gwamna. Amma dai kafin mu karkare shirin, na sake komawa gare su domin su sake gabatar da kawunan su.
To, sunana Abdulmalik Suleiman Abubakar, amma daga ƙarshe muna da scorecard na kowane shekara, ayyukan da muka yi. Sannan kuma gwamnatin APC in za ta yi budget, kasafin kuɗi, tana inviting kowa a zo a nuna musu yadda aka kashe kuɗin su na shekaran bara da kuma yadda ake so a ɗaura.
Sai kuma
Sunana Alhaji Umaru Sada Bolari, kuma bagacin Bolari, kuma DD Youth Mobilization. Kuma Allah ya raba mu da jam'iyyar APC don kowa ya
Hussein Sani Babangida da na ja akalar shiri nake cewa ku tana da mu.